Dare 1001, hikayar tsoho na uku mai riƙe da manyan karnuka guda biyu a tare da shi, ya fara da cewa, ya kai wannan yarima daga cikin manyan ifritan aljanu, ka yi sani da cewa wayannan karnuka guda biyu da nake tare da su sun kasance ‘yan uwana ne, mu uku mahaifinmu ya mutu ya bari. Ya mutu ya bar mana adadin dukiyar da ta tasarwa kaiwa dinare 3,000. Bayan mun raba wannan kuɗi a tsakaninmu, sai kowane ya shawara ya fara kasuwanci. A cikin shekara ta farko da rasuwar mahaifinmu, babban cikinmu sai ya zo ya same mu ya ce da mu yana so zai fita fatauci ƙasashen Turawa. Ya maƙire jirgin ruwa da kayayyakin da ya siya daga wannan dukiya tasa kaf, bai rage ko naira ba. Ya mana bankwana ya ɗauki hanya, ni kuma na duƙufa a wannan gari namu ina ci gaba da kasuwanci na. Bayan shekara ɗaya ta wuce, wani yammaci sakaliya, sai na ga wani mabaraci ya zo bakin shagona ya gaishe ni. Na amsa masa, sai ya ce min, shin ba gane ni ba ne ba? Sai da na ƙura masa ido sosai sanda na fahimci, ashe wannan ɗan uwan namu ne da ya fita fatauci. Ko da ganin haka sai na rufe shago, na kai shi gida, na ba shi abinci ya ci, na ba shi mafi kyau daga cikin suturata ya saka, sai na ce ya bani labari akan fataucin da ya fita da dukiyarsa. Cikin kuka ya dube ni ya ce, labari ya munana a gare ni, domin bayan bari na gida, ƙaddara mai matuƙar muni ta faɗa wa dukiyata, ban tsira da komai ba, a daga ni sai wannan hal da ka ganni a ciki. Na tausaya masa matuƙa, na ɗauko abin da na tara daga dukiyata, na ga ya kai dinare 2,000. Wato a cikin shekara ɗayan nan ta bayan barinsa, na sami ribar abin da ya kai dinare 1,000. Sai na raba kuɗin gida biyu, sai na ɗauki rabi na bashi. Ya yi matuƙar farin ciki kasancewar abin da ya rasa na daga dinare 1,000 nan ya dawo tare da shi. Muka zauna har tsawon shekara 2, sai guda daga ciki, wato mabiyin wannan ɗan uwan nawa wanda yake bin sa a haihuwa, shi ma sai ya zo ya same mu ya ce mana yana da burin zai fita fatauci zuwa ƙasashen yamma. Sai na ce masa, shin bana baka shawara akan ka tsaya ka dogara da abin da Allah ya baka a nan ba? Sai nuna mun lallai shi na da buƙatar fita kasuwanci, babu kuma abin da zai dakatar da shi. Ne masa fatan alkhairi tare da bankwana, ya fara shiri. Bayan tafiyarsa, na ci gaba da kasuwanci na har tsawon shekara guda ta ƙara wucewa. Bayan wani lokaci, sai wannan ɗan uwan namu da ya fita fatauci shi ma ya sake dawowa gida a tsiyace tamkar yadda wannan ɗan uwan namu na farko shi ma ya fita bai dawo da komai ba. Na tausaya masa matuƙa, na sake ɗauko abin da yake na daga dukiyata na kuma ƙidayawa, sai na ga ya ƙara tasowa dinare 2,000 cif-cif har da ɗoriya. Sai na sake raba wannan dukiyar tawa gida biyu, shi ma wani ɗan uwan nawa shi ma na bashi rabi akan shi ma ya kasuwanci ya dogara da kansa. Muka zauna da su a haka har tsawon shekara 5. Sai suka zo suka same ni suka ce, suna da buƙata a wannan lokacin da ni da su gaba ɗaya mu fita fatauci domin ganin halin da duniya ke ciki. Na kawo musu ‘yan uzure-uzure na akan lalle fa bana son fita, ni na fi buƙatar zama a gida ne kasuwanci na. Suka nuna min lalle lalle wannan karan ba sa so su yi wannan tafiya ba tare da ni ba. A dole ba wai dai raina yana so ba. Na haƙura, na ce ba komai, su bani kwana 2 domin kammala shirina. Na shiga cikin gida, na fito da dukkan dukiyata da ya kasance na tara. A wannan lokaci sai na ga ina da abin da ya kai dinare 6,000. Da na ga wannan kuɗi sun kai haka, sai na godiya ga Allah. Na ɗauko dinare 1,000 na riƙe a tare da ni. Na ɗauko dinare dubu dubu na ƙara danƙa su a hannun wayannan ‘yan uwa nawa. Ragowar dinare 3,000 kuma na yi haƙa rami a daidai kwanar gidana daga ciki na binne wa'annan kuɗaɗe saboda halin rayuwa ban san me zai wakana a wannan fatauci namu ba. Muka sai kayayyaki, muka shaƙe jirgin ruwa tab da kaya, muka hau hanya. Bayan wasu ‘yan kwanaki muka isa gaɓar ruwa, aka shiga sauke kaya a kan tudu. Nan fa muka shiga gari, kowa ya samu guri ya share, aka fara kasuwanci. Cikin ikon Allah muka sai da kaya, kasuwanci ya kyau tare da riba mai tarin yawa. A wata rana daga cikin ranakun kasuwancin nan namu, sai wata tamkar almajira ta zo gurina. Ta kasance yarinya matashiya, tana sanye da kayayyaki masu yagaggun kaya, wanda kana gani kasan tana cikin wani hali na neman taimako. Ta roƙe ni akan na taimaka mata, na ba ta abinci. Bayan na ba ta abinci ta dawo hayyacinta, sai kuma ta bijiro min da buƙata, tana so in aure ta. A farko da ban amince ba. Na samar mata kayayyaki masu kyau ta saka, ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance. Bayan mun ga ƙara sai da kayayyakinmu, sai muka shiga siyan kayayyakin kasuwanci na wannan gari, muka ci gaba da siyarwa. Bayan wani ɗan lokaci kaɗan sai na amince aka ɗaura mana aure tare da wannan kyakkyawar budurwa. Mun samu tarin alkhairai masu tarin yawa a wannan gari. Cikin lokaci ƙanƙane na fahimci kyawawan halaye tare da mutuntawa da nagarta ta wannan matatawa da na aura. Bayan wani lokaci za mu koma, sai ta roƙi akan mu koma tare da ita zuwa garinmu. Muka haɗa kayayyaki komai da komai, muka shiga jirgin ruwa. Ashe ‘yan uwana hasada ta tirnike su, sai suka haɗa shawara akan cewa babu abin da ya fi face su kau da ni, ragowar abin da rage daga dukiyar su mallake shi. Cikin dare mun shiga tsakar teku muna cikin tafiya, sai suka tura ni cikin ruwa tare da wannan matatawa muna hali na bacci. Ashe wannan matatawa ta kasance ba mutum bace ba, aljana ce. Da tura mu ruwa sai ta rikide a halitta, bata banni na nitse ba, ta ceci rayuwata ta kai ni zuwa wani tsibiri da yake cikin teku. Da gari ya waye, ta bayyana min kanta, sannan ta gaya mun ko ita wace ce. Sannan ta yi alkawari cewa babban burinta shine ta ga ta hallaka ‘yan uwana domin ta ɗauki fansar abin da suka aikata a gare mu. Na mata matuƙar godiya tare da roƙonta akan kada ta hallaka su, ta dai yi wani abu makamancin haka, amma ba na so su bar duniya. A sanadin haka ne fa ta ɗauke ni ta dawo da ni gida cikin ƙanƙanin lokaci. Na yi haƙa a wannan wuri da na binne dukiyata, na ɗebo ta, na koma kasuwa, na buɗe shagona. Maƙotana suka zo suka dinga taya ni murna akan dawowar da na yi lafiya daga fatauci. A ranar sai na ga wasu baƙaƙen karnuka sun nufo gurina, fuskokinsu a murtuke. Matan nan tawa sai ta bayyana tana gaya mun cewa wannan ‘yan uwa nawa guda biyu su ne waɗannan karnuka. Ya kai wannan ifiriti, ka sani cewa yau tsawon shekara 10 kenan tun bayan tafiyar wannan matatawa nake neman ta, akan ta dawo da waɗannan ‘yan uwa nawa siffarsu ta asali. Wannan shine labarina. Ko da Ifiriti ya ji haka sai ya gyaɗa kai cikin matuƙar gamsuwa, sannan ya ce, Ifiriti ya gyaɗa kai tare da nuna tsananin gamsuwarsa da wannan labari, sannan ya amsa da cewa, ya kai wannan tsoho, haƙiƙa na saryar maka da haƙƙina wanda na yi nufin zartar da hukuncin kisa a kan wannan bafatake, ma'ana attajiri. Ko da jin haka sai shi wannan tsoho shi kuma ya ce, ni kuma kamar yadda ka sallada wannan hukunci a hannuna, ni kuma na wanke shi tamkar bai aikata laifin komai ba. Ko da jin haka wannan attajiri ya taso suka rungume juna tare da wannan tsofaffin cikin tsananin farin ciki. Ifritu ne lulluƙa sama a cikin sararin samaniya, nan take ya ɓace. Wannan attajiri tare da tsofaffi guda uku suka yi sallama, kowa ya tafi hanyar gabansa akan abin da ya fito da shi. Wannan attajiri ya wa Allah godiya, sannan ya dawo zuwa gida cikin farin ciki, suka runguma juna shi da iyalinsa, haka sai ƙarar da wannan rana cikin tsananin farin ciki. Ko da Gimbiya Shahira Z ta zo nan haka a cikin labarinta? Sai uwata Saira ta ce da ita, ya kiyar uwata, haƙiƙa tun da kike ban labari ban taɓa jin wani labari wanda ya kai wannan labari na Tsoho na Uku ban ƙaye da ban al'ajabi ba. Shahira Z ta nisa ta ce, wannan ba wani labari bane mai ban al'ajabi, saboda ban taɓa baki labarin hikayar masunci ba, saboda haka ki buɗe kunne ki saurare ni. Shahira Z ta fara da hikayar masunci. To mai sauraro, a nan za mu dakata, insha Allah a haɗuwa ta gaba za mu ɗora a cikin labarin littafin Dare 1001. Mu haɗu a hikaya ta gaba, hikayar masunci.